Wannan na daga cikin ƙoƙarin da malamai suke yi wajen ganin cewa an samu zaman lafiya a arewacin ƙasar nan. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya sake bayyana damuwa kan ta'addanci, yana cewa matsalar arewa maso yamma ta yi tsanani fiye da yadda ake tsammani. Ya ce sun ziyarci Bello Turji sau uku a watan da ya wuce domin zaman sulhu, inda suka fuskanci haɗari don ceto al'umma daga bala'i. Malamin ya koka kan yadda wasu ke sukar ƙoƙarinsu, duk da suna shiga hatsari suna wa'azi da roƙon 'yan bindiga da su ji tsoron Allah. Sheikh Asadus Sunnah ya ce tabbas kuwa akwai matsala, musamman game da abubuwan da suke gani. Sannan malamin ya bayyana haka ne a cikin wata bidiyo yayin karatu na musamman kan tsaro a shafinsa na Facebook. Sannan a cikin bidiyon malamin ya ce idan har ya bayyana irin ƙarfin da 'yan bindiga suke da shi, mutane za su yi mamaki. Sannan ya ƙara jaddada mahimmancin sulhu da 'yan bindiga duba da abin da ke faruwa, musamman ma na rasa rayuka. Sannan Sheikh Musa Asadus Sunnah ya ce a matsayinsu na malamai sun faɗa wa Bello Turji da sauran 'yan uwansa gaskiya kan abin da ke faruwa. Sannan ya ce sun yi musu wa'azi kan cewa su ji tsoron Allah kan abubuwan da suke yi saboda akwai kurakurai a ciki. Sannan malamin ya bayyana hatsarin da suka shiga domin ceto al'umma daga bala'i da ta shiga, amma wasu suna sukar su. Sannan Sheikh ɗin ya koka kan wasu da ke zaune cikin gari ba su san komai ba, sai dai su ɗaura muku zagi yayin da kuke ƙoƙarin ceto al'umma. Sannan mai sharhi kan matsalar tsaro Sani Shinkafi ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta daƙile rundunar CJTF da CPG daga kashe Bello Turji a Zamfara.